Wannan kuwa ko da ba mayan ba ne, ko da sihirin aljanu ne, ko da motsin ƙwaƙwalwa ne, ko da zafin ƙwaƙwalwa ne, duk za a iya yin wancan. Almuhim dai maganin da ke wanke ƙwaƙwalwa ya saisaita ta. Sunana Dr. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Babu shakka wanda ya yi magana akan abin da ya shafi matsalar ƙwaƙwalwa. Wannan batu mun daɗe muna tattauna shi, wanda wannan batu ya kamata mu tausaya wa waɗanda suke samun matsalar ƙwaƙwalwa ko suka samu matsalar ƙwaƙwalwa, daga yara ƙanana ko samari ko dattijai ko tsofaffi. To ɗauko matsalar samari, da yawa wani lokaci za ka ga mutum ya rikice, kai ka ce sihiri aka yi masa, ko kuma ka ce aljanu ne suka zaune a cikin ƙoƙon kansa. Sai ka ga ya zama wani gaula da shi. Wani lokacin ina maganganu shirme, wani lokacin za ka ga yana maganar ma baya so ya yi, wani lokacin za ka ga yana zage-zage ko yana surutai ko ya kasa bacci. To irin waɗannan idan akan samari ne, ko da ɗanka ina makaranta, irin kamar ya shiga jami'a ko ina secondary level, to ɗan uwa ku yi hattara, ku nutsu da kyau, za ku ga akwai waɗansu abokanai da suke watsa musu kayan maye a cikin abinci shansu, ba don komai ba saboda su sun zama adapted, suna so su ga sun lalata wasu. To in baka nutsu ba za ka tafi akan cewa aljanu ne ko sihiri aka yi wa ɗanka. Wani lokacin kuma wallahi ina tabbatar maka ba aljanun ba ne, kayan maye ne. To idan aka samu wannan surutai, rashin bacci, rashin fahimta, zage-zage da makamantansu, maza-maza a samu 'ya'yan kankana. 'Ya'yan kankana shine watermelon seed, a niƙe su da citta a ciki. Za a ɗan soya 'ya'yan kankanan, sai a zuba cittan a niƙa, a dinga sha a shayi, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Yana wanke ɓargon ƙwaƙwalwa tare da lakar gadon baya. Sannan ana iya ba wa mutum wato gasarar gero, a kaɗa ta kamar za a yi kunun zaƙi, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da yamma. Duk wata damuwa da hargitsi da ike cikin zuciyarsa, insha Allahu aka ɗauki wannan za a samu gagarumar nasara. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihu Nur. Wannan kuwa ko da ba mayan ba ne, ko da sihirin aljanu ne, ko da motsin ƙwaƙwalwa ne, ko da zafin ƙwaƙwalwa ne, duk za a iya yin wancan. Almuhim dai maganin da ke wanke ƙwaƙwalwa ya saisaita ta.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balancing hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikin.